To barkamu da dawowa masu kallon mu cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Alhamis daga nan Kaftan TV Hausa. Muna fatan dai kuna biye da mu. Kun dai ji inda muka karanta muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan, kuma babban bakonmu ya riga da ya iso. Abdul Fatah, barkamu da dawo.
Ta wannan haka yake, masu kallon barkamu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridunmu, wanda bakon mutuni gashi ya zauna, wato Alhaji Muhammad Habib Gajo, wanda yake kuma ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Ranka da barka da shigowa.
Barka da Abdul Fatah.
To alhamdulillah.
Barka Fatima.
To za mu dubi a jaridun, akwai labarai manya-manya guda biyu da ba wai guda biyu iya guda biyun za mu ɗauka ba, amma dai da su za mu fara. Alabashi don lokaci yayi za mu ƙara duba wasu labaran. Mu ɗunguma mu ɗauki jaridar Daily Trust, mu ɗauki shafinta na biyu da ta wallafa da ta rawaito wani babban labari, wani rahoto na musamman da ta yi daga jihar Rivers, inda ya nuna cewar malamai sun koka, sun fito suna ta kukan rashin albashi, rashin biyan su albashi na shekara 6, wasu kuma suka ce wata 6. To in ma wata 6, in ma shekara 6, duk dai abu guda ne za a iya cewa. Sun zo su suna kukan cewar babu salari. Idan muka duba kuma a kwanan nan mun ga gwamna Wike ya ɗebi wasu ma'aikata, akwai lokacin da ya ɗebi 3,000, akwai lokacin da ya ɗebi 50,000. Zuwa yanzu dai har ma ya ƙaddamar ya ba su aikin yaran rantsar da su, tuni suka kama aiki, mutum 100,000 da ya ba wa aiki, wanda kuma cikin salari ne. Mun ga kuma irin yadda ake ganin cewar ababe da yawa wanda idan misali gashi nan irin yadda za ka ga yau Wike yana wancan garin, gobe yana wancan garin da dai makamantansu. Ya kake kallon wannan al'amari na salari, musamman za ka ga samun malamai ne ba na malaman jami'a ba, da yadda aka yi watsi da ƙananan makaranta tun daga matakin primary zuwa secondary school?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Lalle babban abun takaici ne, babban abun damuwa ne, abu ne mai tada hankali a ce malamin makaranta mai ba ma yara ilimi da tarbiyya, a ce yau shine za a tauye mishi hakkin shi. Malami da zai koya maka tarbiyyar da za ka bi hakkinka ta gaskiya, a ce yau shine za a tauye mishi hakkin shi, a ci mishi hakkin shi na shekara 6. Wannan abun takaici ne. Gwamna Wike, idan ka ɗauke shi ka ɗora shi akan sikeli, ina gani ba za ka samu mizanin da ya dace ka ɗora shi a kai ba, saboda bai ɗauki shi ma kamar daidai yake da shugaban ƙasa. Ba su ɗauki ilimi ko kuma ba su ɗauki ilimi da mahimmanci ba. In ba haka ba, kaga lokacin da aka ɗauki ilimi da mahimmanci, zamanin sojoji, local government, ƙaramar hukuma ita take biyan malaman primary, state government ta biya malaman secondary school. To amma da yajin aikin yayi yawa, da Obasanjo ya zo mulki, sai ya karɓa a hannun local government. Ya ce local government ba za su iya hidima da harkan ilimi ba. Kaga wanda ya damu da ilimi kenan, ya ɗauke shi ya miƙa shi a hannun gwamnoni. Shi yasa yawan yajin aikin malaman makarantar sakandare na Teachers Union kaji ya ragu, saboda akwai tallafin da ake bayarwa wadda wannan ƙungiyar ASUU da ake ta faɗa tana yajin aiki, tana yajin aiki, ba wani ba kanta fa take yi ma yajin aiki ba fa, ilimin ne fa take yi ma hidima da fafataka.
NUT. A wani lokacin.
A wani lokacin, don ina tunowa wani yajin aiki da ta taɓa yi lokacin Obasanjo ne ko ba, a wannan lokacin aka suka ce ma gwamnati ce ba ta da kuɗi, suka ce akwai hanyoyin da za a samu kuɗi Su za su nemo hanyoyin da za a samu kuɗi. Shine suka je suka yi Educational Trust Fund.
Na'am, TETFund.
A'a.
Ok, wancan na Na'am, na ITF.
ETF. Eh, sa'an nan kafin aka zo aka yi Petroleum Trust Fund. Ai duk ci gaba ne ASUU ta kawo wannan. Ta ce wannan za a iya a yi funding education da shi. To a ciki suna primary da secondary suna samun tallafi daga Educational Trust Fund. Wannan shi kuma wani kuɗi ne, haraji ne ake ɗora ma multinational corporation, kamfanonuwa na ƙasar waje da suke kasuwanci a nan, su inganta ilimi, saboda su ma 'yan Najeriya ke musu aiki a nan, so dole sai su inganta ilimi. So aka yi wannan din, aka samu wannan maslaha a wannan lokacin. Amma abun mamaki ne, Gwamna Wike, tun Najeriya babu jihar da take bin gwamnati kuɗi kamar jihar Rivers. Wasu suna cewa yana bin gwamnati 60 billion dollar, wasu suna cewa ya kai 80 billion a irin project na gwamnati da yake yi. Sai ya ɗauki ayyukan federal government sai ya yi, amma aikin da ya kamata ya yi na jiha shi, shi ba zai yi ba.
Na
To, lalle fa.
Wannan dalili ne shi shugaban ƙasa ya ba shi award akan project menene aka ba shi a wannan award da shi da Goodluck.
Na'am, lalle fa.
So idan ka duba meye amfano ka je ka yi aiki kuma akan bashi bayan ma'aikatanka suna cikin wahala? Yau idan Wike ya fita a gwamnatin Rivers, abin da za ka ji sai ya baka mamaki, sai ya baka takaici. Duk wannan barazanan da kurin da yake yi sai ya baka mamaki. Kana ɗaukan kuɗin gwamnati kana tafiya ƙasashen waje akan meeting na siyasa, kana nunawa kai wani jan wuya ne a siyasa, bayan a jiharka mutane suna shan wahala. Yanzu farkon ma'aikatan da ya ɗauka kwanan nan da cikin watan nan, ya ɗauki ma'aikata 48,000. 48,000. Wasu sun ce wannan akwatunan da suke Rivers, akwatin zaɓe 48,000 ne. Ya zo sake ɗaukan mutum 17,000. 17,000 ko 14,000 ya sake ɗaukan su as special advisors. In kai lissafi, ward ɗin shi kenan. Ward ɗin shi, gunduman shi 14,000. Sa'ad da ya zo ya sake ɗaukan mutum 200,000 masu tarkato ƙuri'a. Ƙuri'an nan waye zai tarkato mashi?
To fa.
Na farko dai a cikin jam'iyyar shi ɗan tawaye ne. Sa'an nan kuma a can a munafiki yake, ba a yadda da shi ba. A cikin jihar shi yana da abokan adawa waɗanda daidai suke su naƙasa shi ƙasa.
To.
So da wa kake faɗa? Amfanin me za ka yi me da siyasa da neman suna akan abun da bai wannan ba? Biyan ya kamata duk abin da yake yi ya dakatar, ya je ya biya waɗannan ma'aikata hakkinsu, ba don saboda kuma ba, shi ma kowa yana da nashi lokaci. Allah ba yadda baya iya yiwuwa. Wani malamin Sai ka ga Allah ya karamta shi, ya zo ya zama wani abu a kanka. Wani kuma ɗalibi ne zai zo ya zama wani abu a kan malamin shi. Rayuwa takan yi haka.
Ƙwarai da gaske.
Amma lalle lalle Wike gaggauta biyan malaman makarantar firamare da sakandare hakkinsu. Wannan ko ba abun kunya ne ma, abun takaici a ce irin wannan labari ma yana fitowa shekara 6. Wannan ya kamata a kai shi kotun human right ma, ina ganin wannan ya kamata a ladabtar da shi.
Na'am, to baya ga wannan labari, mu leƙa jihar Borno, inda jiya ɗan takarar wato jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya je shi yaƙin neman zaɓe, inda kuma aka samu wasu suka tare ta tawagarsa, kamar faɗin Dino Melaye da yake bayyana cewar mutane da dama sun jikkata, motoci da kusa an faffasa motoci akalla da suka kai 100, wanda ya zargi jam'iyyar APC da turo 'yan dabanta.
ko a kai shi kara EFCC a
Tuni jam'iyyar APC ta musanta wannan zargi da ake mata. Idan muka duba wannan labari na wato ba ma shine karon farko da aka tare tawagar jam'iyyar ta PDP ba, an tare ta ko a jihar Akwa Ibom ne, a wani abu da makamancin haka da dai makamantansu. Shin siyasa na dabanci, ana son daba ta dawo ne a ƙasar nan da harka na misali a siyasa a ringa amfani da wannan kawai PDP ne ta fara yawon neman zaɓe ake ta kai mata wannan hari. Ina kuma ga sauran jam'iyyu su kuma idan suka fara, ya kake ganin abin zai kasance?
To, alhamdulillahi, dama ita foundation na APC foundation ne na hooligans and criminals, gangsters. Mutane ne, jam'iyya ce ta 'yan daba. Jam'iyya ce wadda aka kafa ta don cin mutunci da cin zalin wasu. Ba yau ta fara ba.
Me yasa ka faɗi haka?
A lokacin da Goodluck yake takara, lokacin da Obasanjo yake takara, mun ga irin yadda aka yi wannan kamfen ɗin. Ba a samu wani tashin hankali ba. Amma lokacin da Goodluck ya zo yana takara, lokacin da aka yi APC, an yi attacking Goodluck a Bauchi, an yi attacking ɗin shi a Katsina, an yi attacking ɗin shi a wurare da yawa.
Gombe.
Har da Gombe. Garuruwa da yawa an jife shi, an walakanta shi, an kore shi, an hana shi ma yin kamfen ɗin. Wannan dalili ya sa aka kafa wannan kwamiti na su Janar Abdulsalam da Matthew Kukah da waɗansu dattawa, a zo a sa hannu a yi yarjejeniya. Ba a taɓa yin zaɓen Buhari ba a ƙona dukiyar mutane ko an kashe mutane a wannan ba.
Ta zaman lafiya.
2011 an yi shi, lokacin da Buhari da Goodluck suka yi zaɓe. Saboda kawai Goodluck ya kada Buhari, aka je aka ringa ƙona gidajen mutane, ana ta fasa motocin mutane, ana ta kashe mutane. Da ƙyar aka kashe wannan wutar. Goodluck ya tambaya me yasa ake wannan faɗa kafin sakamakon zaɓe ya fito fa. Me yasa ake wannan faɗa? Suka ce ai saboda an kada Buhari ne. Abin ya ɗaure mishi kai, shi ba taɓa sanin irin wannan abun ba. Aka sake dawowa 2014, gwamnoninsu su Amaechi, su Tinubu nan yadda suke takara, suka ce idan Goodluck ya ci sai sun raba ƙasan nan, sai sun yi parallel government, za su mai da gwamnatinsu zuwa Lagos, headquarters su a Lagos.
Na'am.
In yi so Goodluck ya yi mulkin shi a Abuja, su za su yi mulkin su a Lagos. Wannan tarihi ne nake kawo maka, shi yasa nake ce kullum ina faɗa cewa APC is a foundation of evil. Is a party of hooligans.
To fa.
Mutane ne da suke da fushin Kowa da kowa mutane ne da suke da fushi da ƙasar, amma idan ka tambaye su menene suke so a ƙasar, ba su da shi sai zalunci.
To.
Yau Atiku ake attacking, an yi attacking ɗin shi a Kaduna, an yi attacking ɗin shi a Rivers, an zo an yi a Borno. Waye wakilci Tinubu a wurin signing peace accord? Tinubu bai zo ba, Shettima ne ya je. Shi ya je ya sa hannu a maimakon
A madadin shi ɗan takarar Tinubu.
Ɗan takarar Tinubu. Kuma a jihar shi aka yi wannan aika-aikar.
To.
Duk da shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa, 'yan sanda sun raka shi ya tafi, tawagar shi da za su koma
Su aka farma.
Su aka farma. Saboda me? Saboda an turo su. Me yasa Atiku zai zo Borno ya yi kamfen?
To.
Me yasa aka bari Atiku ya faɗi maganganu da bai musu daɗi ba? Akwai maganganun da ya yi da bai musu daɗi ba.
Shi sa sai da aka gama taron aka yi.
Eh, shi yasa sai da aka gama taron ai.
Na'am. To suna bibiya kenan.
Suna bibiya, kuma shugabanni suke sa su.
To.
To amma a nan aka duba za ka ga APC ta musanta, ta ce babu hannunta a ciki. Kaga ba zai yiwu a ce ita ce ba.
Ai kullum Kullum a musantawa take ai, amma kowa yana ganin footprint ɗinta, kowa yana ganin hannunta. Ai APC ba wannan a fili ake ganin ta ita, a fili ake ganin ta. Ya yi maganan Lake Chad, exploration of oil and gas.
Na'am, ƙwarai.
Bai musu daɗi ba. Ya ce zai ƙarar da insecurity, zai haɓaka arziki yadda ba za ka je ka yi ta'addanci ko ka zama ɗan Boko Haram ko ka zama ɗan banga na siyasa ba. Bai ji daɗi ba, ba su ji daɗi ba. Atiku shi kaɗai ne ɗan siyasa a Najeriya da baya tafiya da 'yan banga. Ko a labarai wadda kaga yana motar da aka fasa yana nunawa yana magana, kai ya maka kama da ɗan daba?
Lalle fa.
Ai complete mutum ne mai cikin wanda yake a nitse. Atiku ba a tafiya da 'yan daba. Atiku bai da group na 'yan daba. Atiku support organization yake da su na professionals, na 'yan kasuwa da masana da ƙwararru da shugabanni na al'umma da matasa masu basira. Irinsu ne suke cikin tawagar Atiku.
To.
A in ka duba babu Atiku ba tafiya da 'yan daba. So wannan abu abun kunya ne a ce jam'iyyar APC da take da gwamnati a tsakiya, wadda aka je aka sa hannu a gaban tsohon mataimakin shugaban kasa da shugaban kasa, tsohon shugaban kasa Abdulsalam Abubakar, da manya-manyan malaman addini, da kuma shi kanshi shugaban kasa Muhammadu Buhari yana wurin aka yi wannan yarjejeniyar, aka sa wannan hannu. Yau kuma a ce jam'iyyar APC tana bi tana dama ba ta da alkawari, ba ta da kamar yadda na faɗa, jam'iyya ce kawai ta 'yan kazo na zo, ba wanda yake da
To amma Alhaji Habib, mu duba mu gani, shin tunda yanzu an ga wannan abun, ta ina za a yi wa tufkar hanci?
Eh, gaskiya kamata a yadda za a yi matukar hanci, ya kamata su waɗannan kwamiti na
Peace Dialogue masu
Peace Dialogue da suka yi wannan, ya kamata su kira su ja kunne kuma su nuna su yi sanctioning ɗinsu, kuma su nuna musu cewa fa lalle lalle fa duk irin wannan abu ya sake faruwa aka samu wannan rashin Aka samu ƙona dukiyoyi da kashe mutane da dai sauransu, za a iya ɗaukan hukunci a kansu. Wannan shine abu na farko da ya kamata a yi. Sa'annan kuma a sa jami'an tsaro su sa ido a kan 'yan daba da jam'iyyar APC take da su, don jam'iyyar APC ba a taɓa yin zaɓe a Najeriya ba, ko sun ci ko sun faɗi sai an mutu. Da Buhari ya ci, Allah kaɗai ya san mutanen da suka mutu,
To.
daga masu murna, daga masu waɗanda ake gasu nan, babu irin ba irin wadda babu, har da irin masu gudu da motoci suna wannan.
Suna taya murna.
Su ma sun shiga cikin mutane, sun kashe mutane.
Sun kakkare.
Subhanallah.
Sa'annan kuma baka isa ka ce a zaɓi cancanta ba. A 2019 baka isa ka ce a zaɓi cancanta ba, shikenan sai a farma daga duka sai kisa.
Na'am. To su kuma ɓangaren, na'am.
So ya kamata su jam'iyyar APC ya kamata a ɗauki kyakkyawan mataki a kanta.
Kwakwaran mataki.
Jami'an tsaro su tsaya sosai su sa ido akan wannan. Sa'an nan wannan kwamiti kuma su ja musu kunne, su sake sa su su sake rubuta wata yarjejeniya wadda ya kamata lalle lalle babu wadda yake son ya rasa ranshi akan Tinubu ko akan Atiku ko akan Peter Obi ko akan
Kwankwaso.
Wancan Kwankwaso. Babu wanda yake so ya rasa ranshi a kansu.
To ita na ta ɓangaren ta gwamnati kuma fa?
Eh?
Gwamnati ita kuma za ta iya domin hana bangan siyasa?
Ita gwamnati shine na ce ta yi strengthening tsaro, ta bunƙasa tsaro. Duk wurin da za a ce za a yi irin wannan taron, ya kamata jami'an tsaro su ba da tsaro. Kaga ai a Maidugurin ai 'yan sanda sun ba da tsaron ai. Amma tsaron sai da Atiku ya tafi ne.
Tsaron.
Ya hau jirgin shi ya tafi, tawaga ce kuma za ta koma. Wadda suka zo daga local government, ka gane ai, Su ne aka far musu.
Aka rinka far musu.
Don me yasa za su zo? Kar ka manta kuma akwai abin da ya ƙara ma ba su haushi, akwai babban ɗan APC da ya yi decamping.
Na ya canza sheka.
Ya canza sheka.
A lokacin.
Shi ne sakataren jam'iyyar APC.
To.
Babban ɗan siyasa ne. Ya canza sheka, Atiku ya karɓe shi. So wannan ya ba su haushi, ya ɓata musu rai kuma.
To lalle fa.
Don asara ne a gare su. Ni na manta sunan shi, na ɗan karanta dai, amma tsohon sakataren jam'iyyar ne. Ina gani ya yi chairman na local government, ya yi assistant secretary, ya yi zonal, ya riƙe mukamai dewa a gwamnatin.
Jigo ne kawai.
Jigo ne a jam'iyyar APC. So ya canza sheka.
Su kuma ɓangaren al'umma.
Daga wannan, ya sunan wannan mazaɓar tasu ta Hausari suke ce mata?
Na'am, Hausari.
Eh, daga Hausari yake. So wannan abun ya dame su sosai, shi ya kawo wannan attack din. Karka sha mamaki ma daga irin waɗannan local government din ne da za su koma suka musu wannan kwata-kwata.
To wani kira za ka yi wa su kuma matasa da ake amfani da su wajen yin wannan harka ta dabanci da siyasa?
Dama harka ta dabanci da siyasa, dama daga bari in ce daga Borno aka fara sanin tramol.
To lallai fa.
Da su suka fara, kuma da su suka fara banga siyasa da wannan sunan kungiyarsu ta ECOMOG nan da Ali Modu Sheriff ya amfani da su, da daga baya suka yi metamorphosis into Boko Haram har suka kai ga wannan matsayi.
To.
So ba abin mamaki bane, ya kamata jami'an tsaro su sake tsayawa su dage abinda suke yin nan su ci gaba da yi, su tabbatar cewa waɗannan ɓata garin Da matasa da ake amfani da su, dama su ba ilimi na zamani gare su ba.
Addini ne ko zamani ba.
Kuma ilimin addinin ma a baibai ake koyar da su, a baibai ake koyar da su.
Sai mu dai mu ci Allah ya sauka.
Sai dai mu ce Allah ya sawaka.
To ai ina ganin, honorable, lokaci da za mu je hutu rabin lokaci.
Akwai labarin da Fatima ta karanta na cewa me yasa dan takarar jam'iyyar
Bola Tinubu. Ina ganin muka dawo sai mu daura.
In muka da su.
Baya baya shiga mutane.
Shiga mutane yake baya baya da shiga mutane. Ina ga da wannan labarin, to idan muka je muka dawo sai mu ɗauka, sai mu ɗauke shi kafin nan kuma mu buɗe wa mutane layi. Fatima, in kin shirya gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai je inda sharhin namu ya kasance. Za mu je hutun rabin lokaci. Ko in ce yanzu lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda ku da kuke gida za ku shigo ku ba da taku gudunmuwar wanda ta danganci sharhin da muka yi da kuma labaran da aka karanta. A dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a
Kallo, barkamu da dawowa. Kafin mu je hutu rabin lokaci, akwai za mu ƙare da labarin kin bawa shi bakon namu dama. A labarin kin ce akwai
Eh, labarin yana cewa aka ce shin me yasa Tinubu yake baya-baya da shiga cikin jama'a? Wanda jaridar ta Aminiya ta wallafa wannan labari.
Yawa, kin ga Aminiya sun yi abin da ake so, investigative journalism. Wato har yau jam'iyyar APC, jam'iyyar da Tinubu yake takarar shugaban ƙasa, ita da kanta har yau ba ta da list na campaign council, campaign coordinators, ba ta da shi. Yau a cire sunan wannan, gobe a sa sunan wannan. Shi yasa na gaya miki, wato mutane ne masu gaba da junansu. A cire sunan mataimakin shugaban ƙasa, a sa sunan matar shugaban ƙasa. A cire sunan matar mataimakin shugaban ƙasa, a sa sunan
Canje-canje kawai.
A cire sunan Abdullahi Adamu, shugaban jam'iyya, a sa sunan. Haka suke ta yi har yanzu. List ɗin nan da muke magana har yau bai cika ba a rattaba masa hannu, balantane a yi inaugurating ɗinsu.
To ko taken jam'iyyar suke bi an ce APC canji ko shi yasa suke cancanzawa.
Kuma har yau A APC To
Eh.
canjin ma inda alheri ne, kisa akwai positive change, akwai negative change,
A'a to.
Lalle ka
sannan kuma akwai dangerous change.
Change.
Canji.
To yana ganin su sun keta ma negative din, sun shiga dangerous.
To baka tunanin a honorable, idan na tare ba na tare numfashin ka ba daidai wannan gaba ba ka ganin cewar likimo da aka yi a caccanza wannan abubuwa, ka san wasu abubuwa sai kun zauna kun yi shi ko kuma daga baya sai a hango wasu matsaloli.
Sai a ga ana neman canji.
Ba ganin ana yin haka din domin a ƙara wani shiri ne ake ƙara ƙoƙarin domin a samu nasara?
Idan wani shirin suke yi na samun nasara, to alhamdulillahi suna yin su za su ga nasarar da za su samu. Amma maganar da Aminiya take yi, mutumin nan town hall meeting yake zuwa ba. Kano da ya je town hall ya yi, Enugu da ya ce wannan, Anambra da ya ce zai je town hall ya ce zai yi, a Lagos town hall ya yi, a garin shi Lagos, jihar shi, town hall ya yi.
Na'am.
Duk wurin da kaga Tinubu a town hall ne, mutane 'yan kalilan ake bari su shiga. Sa'an nan kuma ana kakkare shi da waɗanda ake kira bijis, mutanen da ake hayan su
So ka zama ka
su kakkare ka. Mutum ne yana tafiya kafafu kamar irin nawa, gashi nan tsayawa ne ba zai iya tsayawa ya yi wannan ba. Amma abu mai sauƙi ai da sai ya zauna ya faɗi duk abin da zai faɗa.
To.
Yanzu dukkan mu ba a zaune muke ba. An taɓa yin gwamna, an taɓa yin shugaban ƙasa a Amerika gurgu akan wheelchair yake ba.
To baka tunanin shi girma shekaru ne suka ja, so akwai ababe da ba komai ne zai iya yi ba ai.
Ka gane ai. To dole ne.
Cancanta ne ya zama na cin haka ɗin.
Shine na ce yayi, wato ya fito a mutum. Mu ya fito a mutum ɗin shi.
To.
Ka gane ai. Buhari lokacin da yake campaign ai a mutum ɗin shi ya fito.
Na'am.
Ka gane ai. Kowa ya san lafiya bata ishe shi ba. To 2013 'Yan Najeriya sun san Buhari lafiya bata ishe shi ba. Ka gane ai.
Haka ana so tun da
Amma haka ana so. Umaru Musa 'Yar'adua tun yana gwamna an san ba lafiya ta ishe shi ba.
Na'am.
Amma a haka ya takara, ya fito a mutum, aka zaɓe shi. Alhaji, ba wani abun wannan da za ka tsaya kana ɓoɓɓoyewa, kana kakkarewa. Akwai abun da akwai.
Kana nufi akwai lauje cikin naɗi?
Ai ya wuce lauje cikin naɗi ma, har adda ma akwai ta cikin naɗi.
To lalle fa.
Saboda haka ya kamata sauran jaridu su duba wannan. Sa'an nan kuma mu kuma 'yan adawa za mu duba menene dalilin wannan town hall meetings ɗin da har yanzu fa babu jam'iyyar da ta kaddamar da campaign ɗinta kamar jam'iyyar PDP. Kuma jam'iyyar PDP ce kawai take campaign, duk sauran support organization ne. 1 million March, a ba mutane kuɗi su zo kan titi, suna sa pick up, ana ba su fiye wata suna sha, suna sai Peter Obi, sai Tinubu, Women for Tinubu a Lagos, women wane ne a waye, irin waɗannan march march ɗin suke yi fa. Ba shi ne kamfen ba. Kamfen ka fito ka gaya wa mutane manufanka. Shi yasa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar baya wani tantama ba, ko a mafarkin kake tambaye shi menene manufofinka, zai tashi ya gaya maka.
Na'am.
So shi yasa yake zuwa campaign. Yanzu ya kai jiha nawa kenan? Su har yanzu ko jiha ɗaya ba su yi ba.
Shi ma Tinubu ya faɗi nashi, ya ce zai ɗora daga inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsaya.
Eh, lalle kam in Buhari abun ƙwarai yayi ba.
To Abdulfatah, mu koma
Ina tabbatar miki Buharin baya fatan wanda zai zo ya dora akan wurin da ya tsaya.
To Allah ya kyauta.
Na'am, to ina ganin bari mu fara ɗaukan kiraye kiraye masu kallon mu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To gashi mun rasa wannan kiran. Masu kallon mu, yanzu kan ga dai lambar wannan aka akwatin talabijin ɗinku. Kuna iya kira mu domin shigowa cikin shirin don bayyana na ku ra'ayin, tare da fatan za mu guje ma cin zarafin wani ko kuma musgunawa kan wani. Wannan shiri ne wanda aka yi shi musamman domin sharhi akan jaridu. Duk labaran da kuka ji aka karanto su, an karanto su ne daga jaridun da suka fito wannan safiya, inda kuma shi bakonmu yake mana sharhi a kan waɗannan labarai ɗin. To tare da fatan za ku bugo ku bayyana naku ra'ayin ba tare da cin zarafin wani ko kuma musguna wani ba ko kuma wato aibanta wani ba. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To Malam Usman, barka da shigowa.
Abdul Fattah, Hajiya Fatima, babban bako, barkan ku da asuba.
To muna yi maka barka da alkhairi.
To ni kullum game da maganganu na babban bako, ni kusan ina addu'a ƙwaya ɗaya.
Na'am.
Ina fata Allah isa burin da ake wa Atiku na zama shugaban ƙasa, Allah isa ya zama shugaban ƙasa.
Ai haka.
Dalilan ha?
Na ce ai haka, Malam Usman, yau kuma kai da kake fitowa daga jam'iyyar mai mulki.
To aini ka san abin da yasa nake wannan magana, Abdul Fatah?
A'a.
Saboda babban bako ne wannan, saboda babban bako ne wannan addu'a.
Na'am.
Yadda Atiku ya zama shugaban ƙasa, a ɗauko maganganun babban bako, mu ko mu ƙalubalanci Atiku akan abin da yake yi.
Na'am.
Kuma muna masa fatan Allah isa idan ya ci, yi abin da ifi na Buhari. Muna addu'a tunda mu ƙasar muke dubawa, ba wai mutumin da za a zaɓa ba, ƙasar muke dubawa.
Na'am.
Mune masa addu'a saboda Atiku ina da wata aƙida ƙwaya ɗaya wadda take bani sha'awa ko da bana tafiya kasa. Atiku idan ya faɗi zaɓe, ba kasafai ake ta tafiya da shi kotu, aje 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 har wani zaɓen ya da shi ana zuwa kotu ba. So don haka ni a nawa ra'ayin da kuma magana da babban bako kullum yake yi akan Atiku, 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 to muna fatan Allah ya wayi gari Atiku ya zama shugaban ƙasa, ya kuma yi abin da ibn wannan gwamnati. Mu ne masa wannan addu'a. Amma kuma babban bako, insha Allah ba aka fi muke masa fata ba shi Atiku. Idan ya gaza, ina fatan babban bako zai zo shi ma ya faɗi cewar ya gaza.
Na Malam Usman.
Kuma kamar magana canje-canje.
Kamar magana canje-canje da kike yi, ni ban ga laifi ko aibu a canji ba. Ha?
Na'am. Idan ka kare ne, akwai tambayar da nake so in maka ne.
To shikenan, na bari ɗan sauka.
Yawwa, to kana ji na?
Ina jin ka.
Yawwa, batun magana da bako yake dangane da shi magana Atiku, muna magana akan harin nan da aka yi wa tawagarsa ne. Na ɗauka kai ma za ka yi magana a ciki ne, ko za ka yi Allah wadare, ko kuma dangane da wani abu makamancinsa, kuma sai na ji kana masa addu'a ma Allah ba shi mulki ɗin kansa.
So magana ta gaskiya.
Na'am.
Magana ta gaskiya, Zulfata, ba abun farin ciki ba ne wani ɗan takara kowa ya yi komai kankantarsa ije yaƙin neman zaɓe a kai masa hari. Ba ci gaba ba ne, kuma duk ɗan Najeriya mai kishin Najeriya abin zai masa ciwo.
Yawwa, shine muhallin sha ɗin jaridun yau.
Muna jin ciwo a zuciyarmu. Domin matsayinsa na shugaba wanda ya fito takarar shugaban kasa, idan ana irin wannan hare-haren, to kai ma nakan da kake sha'awa wata ran za a yi masa. Muna tausaya masa, mune masa kuma addu'a Allah ya kare shi. Waɗanda suke kuma muna kiran da Allah dan Annabi su duba Allah. Ina da dama, ina da yanci a matsayinsa na ɗan ƙasa ya shiga ko ina yaƙin neman zaɓen sa. So mune masa fatan Allah ya ƙara kare shi, waɗanda suke kuma Allah ya shirye su. Game da maganar canje-canje da yake cewa APC tana yawan canji, tana yawan canji, to akwai magana da masana suke yi akan cewar permanent is not a universal law but change. So kaga su wannan canje-canje da suke yi kamar wani yanayi ne na ci gaba ko na kawo gyara a cikin tafiyarsu. Ba zai bai kamata ya ga wannan laifin canje-canje ba, ci gaba ne canji, kuma taken jam'iyyar canji ba aka ce. So in sun yi canji akwai laifi a ciki? Babu laifi. So da wannan nake masa fatan alkhairi, Allah ya cika buri, Allah ya zaɓa mana shugaba na gari, Allah kuma ya ba mu ikon biyayya kamar yadda muka saba biyayya a kullum ga kowane shugaba, kuma za mu masa bi izinin lahi.
To muna
Allah kuma ya sa wanda yake kai alƙawarin da ya gyara kafin ya tafi, Allah ba shi ikon gyara kafin ya tafi. Ne ba ko a sauka gida lafiya kuma Allah.
To muna godiya, Malam Usman. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
Ina ma babban bako barka da zuwa.
To wa ke bisa layi kuma daga ina?
Sunana Malama Binta daga jihar Zamfara.
To Malama Binta, barkan ki da shigowa cikin shirin.
To ina babban bako barka da zuwa, ina muku fata alheri da Malama Fatima da Abdul Fattah.
To muna amsawa.
Ubangiji Allah shi ƙara ɗaukaka.
Amin ya Allah.
To game da batun magana da babban bako yi, alhamdulillahi, alhamdulillahi.
To me ya faru, Malama Binta?
Muna godiya da Allah ya kawo mana babban bakonmu, masoyanmu, dan gwagwarmaya, mai mana fata alheri game da mai gidanmu Atiku Abubakar.
To.
To game da abin da ya faru na kai hari ga mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa. To mu abun bakin cikin mu ne.
Ki dan rage sauta akwatin talabijin ɗinki kaɗan, Malama Binta.
Game
Ki dan rage sauta akwatin talabijin ɗinki.
To abin da nake magana akan shi bai dace da abin da aka yi ma 'yan takara ba. Kowane ne, balle a ce mutum ɗan arewa ko daga kudu ka fito, bai kamata a ce ana waɗannan abubuwa don ba su dace ba.
Na'am.
Ya kamata a ce mutane su tsaya su duba su gani da abin da ake mana, ana so a yi mana abubuwa a yi mu samu ci gaba ga ƙasarmu Najeriya. Don haka ya kamata a ce waɗannan abubuwa da ake yi ba su dace ba. Ga kowane ne suna neman takarar shugaban ƙasa a Najeriya, ko kansila ake nema, bai kamata a ce ana mutane haka ba. To ina babban bako fatan alheri, Ubangiji Allah ka mai da shi gida lafiya.
To muna godiya.
Kuma Ubangiji Allah ƙara ɗaukaka da basira, Ubangiji kuma Allah ka tsare ku da tsarewar shi, Allah ba ku cikin amincin Allah.
To amin ya hayyu. To amin ya hayyu ya qayyum, muna godiya, Malama Binta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdul Fatah da kai Malama Fatima, barka da babban bako.
To To barkan ka dai.
Suna Umar Mu'azz daga Sokoto.
To mutanen Sokoto, birnin Shehu, barka da shigowa.
Muna sauraron kuma yin shirin jaridu, ko Allah ya saka muku da alheri.
Amin ya Allah.
Amma ya dangane da wannan abun hari da aka ce an kai wa shi ɗan takarar shugaban ƙasa. To gaskiya abin muni na abin bakin ciki kuma abin rashin jin daɗi.
Na'am.
Saboda irin guda irin wannan abun da ake yanzu ga shi yaƙi da famar cewa kalaman suka, kalaman suka, to sai an kara da wasu da irin waɗanda abubuwan har kai wa hari. To ka ga wuce suka wadda za ta ma tsaya ka kanka a soki, amma to an kashe an huta gaba ɗaya. To amma abin bakin ciki sai gashi kuma hukumar 'yan sanda ta ce babu wani abu ko ga wanga abu. To ka ga wanga abu ai wani abu na bai daɗi ga al'umma kuma ga mutane.
Na'am.
Kuma ya kamata su kamanta su daidaita da abin da ya faru, abin da ba daidai ba. Zaɓe Allah ya riga ya zaɓa, mu nan duk kirara ta kawai muke yi. Abin da muke fata da shi Atikun da Tinubun da Kwankwason da Obi, duk wanda zama alheri gare Allah ka yi mana shi. Allah ka zama wanda zai kawo mana ci gaba ga ƙasar mu Najeriya baki ɗaya wanda zai ne muke ciki. Da fatan ku tashi lafiya.
To muna godiya.
To ha gode mana sai Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Amma alaikum salam.
To barkanka dai mutanen Bauchi.
A gari al'amur Abdul Fatah, ina bako barka da zuwa, kuma ni ne Awali Inuwa, yaron dan Barki Kwamanda.
A'a, kwana da yawa.
Ya dan Barki Kwamanda.
Za mu ga masa ansa da ya faɗa, ka san da rai da lafiya da arziki da mulki na Allah ne.
Kwarai da gaske.
Ya kuma kawo misalai da kan kansa game da cewar wannan ba lafiya waye, amma an samu shugaban kasa ba gurgu. Sannan yana magana cewar wannan Tinubu baya kamfe a fili sai a hall. So abin da yake nake so in gane da shi ko na buɗe makwakwalwa, in adawa yake ko ƙiyayya ko yana nuna wani abu, to bari mu gaya masa.
Na yaron dan Bilki Komanda.
Alƙalanci wajen zaɓe ko? To yanzu da ido Allah ya kai mu 2023.
Amin.
Allah ba mu rai da lafiya, zai zo ya ba da ansa da kansa.
To.
Sannan na biyu da yake tallan ɗan takararsa, ni na ƙalubanci ɗan takararsa, ya sami iko da damar da ɗin da ake kafa Najeriya ba a samu mataimakin shugaban ƙasa da yake da fawarsa ba. Shin me wa jiharsa, me wa mazaɓarsa? Ni ga ne ba je ba, billahi azim na je na gani, sai yanzu ake musu gyara. Mutumin da baya iya shiga sai ta helicopter, bai damu da mutanensa ba, sannan kuma yake magana mu Najeriya. Sannan da can zai yake cewa zai sai da matatun mai, aka cewa zai sai ce yan abokansa, watan ku talaka ku mutu.
Buhari wa sayarwa.
Saboda haka mu muna jinjina ma Bola Ahmad Tinubu, shi muka gani, shi za mu zaɓa. Muna motar Baba Buhari, daga kanta za mu sauka kuma za mu hau ta Ahmad Tinubu.
To muna godiya ɗan yaron Bilki Komanda.
Gaban da ya a Lagos kuma a kansa ake.
Dan yaron Bilki Komanda.
Ba inda ake zaman lafiya an banda Lagos.
Dan yaron Bilki Komanda, ba ni na faɗa ba, jarida ce ta faɗa.
Ya haƙuri da Allah.
Jarida ce ta faɗa.
Na'am, to muna sauraron ka.
Shi da yake cewa ana nan jama'a zuwa ta alƙalanci ko Allah ya ba mu rai da lafiya.
To amin ya Allah.
Amin.
To muna godiya.
Eh, Ubangiji.
Da gidan Bilki Komanda, ba ni na faɗa ba.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Wana Honorable Nasir daga jihar Adamawa.
To Honorable, ka ɗan rage sauta akwatin talabijin ɗinka ka ba da gudunmawarka.
Honorable Nasir ne daga jihar Adamawa ke magana.
Ina gudunmawarka a cikin shirin?
Eh, na rage insha Allah.
Ina gudunmawarka a cikin shirin?
Alhamdulillah, ina muku barka da wannan lokaci. Sannan kuma ina murna wanda tun da lokacin da ake wannan shirin ban taba gani live ba, kullum maimaici nake gani. Yau sai ni tsara kan gaba da babban bako da gwagwarmaya ya zo ke fashin baki, musamman kuma masoyin Wazirin Adamawa. In ana maganan gaskiya, a daina sa siyasa. Shi ya yi fashin baki ne abun da jaridu suka faɗa, wanda cewa duk ɗan Najeriya zai Allah wadai da abun da ya faru a jihar Borno, wanda in zai iya zamanto cewa kowace jihohi za a dinga yi ma 'ya'yansu haka, zai zamanto cewa su dinga ɗaukar revenge, wato ɗaukar ramakon gayya. A muna gan cewa ko ba juma ko ba daɗewa ɗan takarar jam'iyyar APC zai zo jihar Adamawa. In muka ce za mu rama abun da aka yi Wazirin Adamawa, kaga ba a samu tsaftataccen siyasa ba, ba a samu siyasa mai kyau ba. Abun da muke so dukan mu 'yan Najeriya ne. Dokan ƙasa ya ba da dama kowane ɗan takara ya je kowace jiha ya yi kamfen ya nemi ƙuri'a. Hukumar zaɓe ta yarda da wannan, hukumar tsaro ta yarda da wannan. To don me yasa za a musguna ma wani? Sannan bawar Abdulfata, dole ne kawai a ƙasar nan mun kai yanayin da mu ɗan Najeriya muke buƙatar canji ko ta wani yanayi. Amma ba daidai ba ne don kana da ra'ayinka kuma ka zo ka soke lamirin wani. Shi baƙo ya fassara abun da shari'in jaridu suka yi magana ne, ban ga aibunsa ba kuma, tunda kullum ana yin wannan abubuwan. Tunda ake shirin nan ban taɓa shigowa live ba, kullum na dare nake kallo. Amma ga Allah yau zan sara kan gaba, a na zo kuma ana magana akan Wazirin Adamawa. Ni dan jihar Adamawa ne, ni mai ba mu gwamnan jihar Adamawa shawara ne akan harkokin matasa
Da kuma walwalan jama'a. Da yake maganan jihar Wazirin Adamawa, ya zo jihar Adamawa ya kalla, ya zo yankin Wazirin Adamawa ta Jada ya zo ya gani.
Masha Allah.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da mota muke zuwa Jada, ba wani maganar helicopter. Ko mu yan jihohin ne. Kuma a yanzu siyasan yanzu kowa kansa yake so, kai ake yi, kishin kai ake yi. Muhammadu Buhari ya kasa arewa, Muhammadu Buhari ya fi yan arewa, wanda mu muka tura kati wa Muhammadu Buhari don ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Yan arewa ne muka fita muka yi zanga-zanga bila adadin don shugaba Muhammadu Buhari ya zamanto a shugaban ƙasa a Najeriya. Yau jami'o'i sun tafi wata 8 yaji, gwamnati bata yi komai ba, kuma rabi duka 'ya'yanmu na arewa ne a ciki. Yau man fetur nan mu ne 'yan arewa muke saya, tunda wancan yankin suke da matatan mai. Yau nan farashin mai ta tashi. Yau mu muke noma abincin mu ne ya zama abun da ya zama. Shugaba Muhammadu Buhari yana maganin cewa dan Najeriya in bai ji tsoron Allah ba zai ji ko tsoron yunwan cikinsa. Yau nawa farashin taki ta koma a ƙasa? Ana siyan taki bai kasa 25,000 ba ko sama da haka a wasu yankokin Najeriya. Ya ake so dan Najeriya ya yi wanda kawai in bai nema canji ba a lokacin da ake so? So don haka ina so jama'a su dinga fahimta sosai, ba ra'ayi bane ake a wannan zaurin kuna, ana aikin ilimi ne da aikin basira da wayar ma jama'a kai akan abun da ke faruwa a ƙasa. Don haka yana da kyau sosai a mutane su dinga fahimtar wannan abubuwan. Muna addu'a dukkan mafi alkhairi a Najeriya da zai tallaka, zai tausaya ma 'yan Najeriya, ya fitar da su a cikin kangin da aka shiga nan. Ubangijin Allah ya tabbatar mana da shi akan shugabancin Najeriya.
To Honorable, muna godiya.
Amma son kai ya fi. Amma na yi addu'a ne mafi alheri so ne ina so Wazirin Adamawa ya zama shugaban kasa. Don haka kuma inda ka faɗa jiya a shirin ka kace dalar Najeriya nawa ta zama yau?
Lallai.
Nawa aka samu dala kafin a zo a Najeriya? Duk inda talaka zai samu sauƙi ba a same shi ba. Don haka ɗayan babban bako fatan alheri, ina muku fatan alheri. Yau shine shiga na farko a cikin shirin. Suna Honorable Nasir Muhammad daga jihar Adamawa.
To muna godiya Honorable, muna ƙara kira masu kallon a duk inda kuke, jam'iyyu daban-daban. Lokaci yayi da za ku kawo mana tallace-tallacen ku na hajojinku, na manufofinku da dai makamantan ku, kuma ku zo ku sayi lokaci ku bayyana manufarku a gidajen jarida a cikin shirye-shiryenmu a daban-daban a cikin wannan shiri. Gashi lokaci ya kawo kai, wanda kuma na san bakonmu zai so ya ce abu ɗaya. To ranka daɗe, ina ganin bari mu baka ko minti 1 ne.
Wato na ji daɗi da mutane bas, na ji daɗi da Honorable ya bugo, da wannan da ya bugo daga Sokoto, da ita hajiya ta Ta Zamfara.
Binta Zamfara.
Wato abun takaici ne a ce wai yau za a yi fassarar jaridu, ka gane ai?
Na'am.
Shi fa talaka ne, shi wanda ba zai iya sayan jarida ₦200 ba fa, shi ne fa ake yi ma fassara fa don ya fahimci halin da ƙasa take ciki da abin da shugabanni suke yi. Wai amma kuma still shi ne wai yake kushe fassarar jaridun da aka yi ma talakawa don su waye. To kaga wannan abu ya zama abun ban san abin da zaka ce mishi ba. Akwai Rashin fahimta.
Rashin fahimta ne.
Ka gane ai? Akwai labarin da ka karanta na Mele Kyari. Kaga you see, yanzu ka duba NNPC nan, duk da abin da yake cewa yake mishi, yau gashi ko ina a Najeriya layin mai ake. Ba su gaya wa mutane gaskiya ba. Sai da Ipman ta fito ta gaya wa mutane cewa kai, man nan fa babu shi fa, it's a shortage. A 2017 irin wannan abun ya faru, the longest wannan fuel scarcity. Sai da Ipman ta fito ta gaya ma majalisa, da majalisa ta je oversight, take ce musu, kai, mu fa man nan fa babu shi fa. Ba za mu ɗauko babu ba.
Ƙwarai da gaske.
So a yanzu duniya, abinda Atiku yake faɗa da abinda su Bola Tinubu suke faɗa, Alhaji, ana maganan ya za a ɗora Najeriya akan kasuwancin duniya, ya za a ɗora Najeriya ta zama one of the best economics a duniya ko a Afirka, ya Najeriya za ta dawo da jagorancin shi, ya tattalin arzikin Najeriya zai yi ƙarfi a duniya. Alhaji, kana maganan wai ya za ka ba mutane ₦5,000, ₦10,000, naira kaza, Trader Money.
Honorable, gashi ka kwararo bayanai ga
Alhaji, ai kasan APC ta gaza, ta gaza, ta gaza.
ga Kuma lokaci yayi.
kawai. Za mu faɗa. Honorable ya yi maganganu masu kyau, masu amfani.
To muna godiya sosai. To ina ganin Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Alhamis daga nan Kaftan TV Hausa da ke a nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, muna godiya musamman ma ku masu kallo da kuke bugowa kuke bayyana naku ra'ayin, tare da fatan za ku ci gaba da bibiyan dukkanin shirye-shiryenmu da muke kawo muku, wanda za mu yi ƙoƙari mu ga cewar mun kiyaye duk wasu ka'idoji na aikin jarida domin ganin cewar an faɗi abin da yake a hukumance da yadda ya dace da dokar ƙasa da kuma dokar aikin jarida, tare da fatan kuma za ku ringa auna mu bisa adalci da kuma gaskiya da amana, tare da kuma kawo tallan hajojinku ta ko ina. Duk abin da kake da shi, ko dan ta matsitsi kake da shi da gulle su idan ke kawo, za a iya tallata miki a cikin wannan kafa ta Kaftan Talabijin.
Har da awara.
Sai kuma bakon namu Alhaji, wato Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda yake dan kasuwa kuma dan siyasa mai sharhi kuma akan al'amuran yau da kullum. Sai kuma waɗanda suka taya mu suka shirin ya zo muku, akwai Mr. Suleiman Hassan wanda ya lura mana da kyamara, sai kuma wani wanda ya tace mana shirin, sai kuma Mr. Terry da zai haɗa mana shirin a faifai. Da haka muke muku fatan mu kam za mu yi ban kwana da ku a yau, sai dai Umar da Fa'iza ci gaba da jan ragamar shirye-shiryen zuwa gobe Allah ya kai mu, mu kuma mu tara da ku ranar Litinin idan Allah ya kai mu, tare da fatan za mu ni cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Na'am.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran.